A jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Zuciyar Jama'a, wanda Bila TV Show take ɗaukar nauyinsa. Ni Bilal Adam, wanda aka fi sani da Sarkin Samari, na shirya kuma zan gabatar. A yau shirin namu yana tare da ɗaya daga cikin zakakuran 'yan siyasa, muna tare da Honorable Idris Barista. Idris Barista, barka da zuwa.
Barka dai, barka ka dai.
Yawa. A bisa al'adar shirin muna so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka.
To, sunana Idris Sabiu, an haife ni a Rimin Kebe, a nan na tashi, na yi makaranta firamare Zangon Gabas, na fara 1990, na gama 96, na yi Kawaji, na fara 96, na gama 2002, sannan na fara diploma a legal. Na gama a wannan makaranta. Daga baya na je na yi NCE a nan legal ɗin kuma daga baya dai cikin yardar Ubangiji na je na yi karatu na B.Ed a ABU Zaria. Saboda haka a taƙaice dai kuma ina yin sana'o'i kala-kala. A cikin sana'a ta Allah ya kadarta har da ita wannan harka ta siyasa da za mu tattauna a kai. Saboda haka ina yi wa jama'a fatan alheri, kuma wannan shine tarihi na a taƙaice, ba a buɗe ba.
Masha Allah. Honorable Idris Barista, me za ka ce game da makomar siyasar jihar Kano, musamman a wannan mataki da ake samun dambarwa tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf?
Alhamdulillah, kamar yadda kake faɗa, dambaruwar siyasa ba dambaruwar siyasa ba ce tsakanin shi gwamna da jagoranmu na siyasa. Ba dambaruwa ba ce a tsakaninmu. Abin da yake tsakani kawai shine kira muka yi ga jagora. Dukkanmu muka haɗu muka kira ga jagora ya taimaka ya zo ya kai Kano tudun mun tsira. Ai ba mu da ja, shine jagoranmu, kuma ba ma korafin cewar shi mai kishin al'ummar jihar Kano ne. Sannan kuma ba ma korafin cewar shi uban gidanmu ne. Abin da yake mai daga hankali a ciki shine yadda mutane suka kasa fahimta, har wasu wai suka ware suke cewa wasu wuya ba ta kisa. Ai ba wanda muke so ya mutu. Mu ba wanda muke so ya mutu. Duk wanda ya zo aka yi wahala da so muke mora.
Amma barista, ina
Saboda haka ɗan abin da nake so, ina so in kai wancan gurin. So muke su mora, su ma su ji daɗi. Amma ta yaya za a ji daɗi? Shine sai an nemo makomar waɗanda suka yi wahala. Talakawa ne suka zaɓe mu. Talakawa ne suka sanadiyar gwamnan ne ya zama gwamna. Duk ƙaunar ƙarshe in talaka bai zaɓe ba, harkar ba za ta yi ba. Saboda haka ana nema talaka mafita, ba a kallon mafitar wani mutum ko kuma wasu mutane yan tsirari. A'a, miliyoyin mutane da suke jihar Kano gwamna yake kallon mafitarsu, ko kuma in ce mu muka gani ya dace muke kira daga gwamna da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su tausaya mana, su kama hannun mu, su kai mu tudun mun tsira, jam'iyyar APC.
To barista, ni ina gani baka ganin cewar wannan abin ya yi tsauri, wanda a lokacin ta wani bakin da shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya yake cewa a lokacin da ake ba da takara kowa kafaɗarsa a ƙasa take, amma da aka samu dama ba kwa tunanin shi ya fi ku hangen nesa, tunda har shi ya hango shi Allah ne yake ba da mulki, amma shi ne sila na kujerar da kuka ji daɗin ta har kuka saki kafaɗa, yanzu kuke ganin cewar kun isa za ku yi mai kira, ba shi ne zai ma hango muku abin da ya kamata ba? Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse ai ba zai iya hangowa ba.
A'a, wannan magana da kake faɗa, kada in yi wani abu da kada ka sa in faɗi wani abu, amma ba da don wani abu sai in ce wani abu. Ai shi babban nan gaba ɗaya, shi in dai babba ba zai haɗa kai da mutane ya fahimci makomar al'ummar shi ba, ba zai tausaya wa mutane da suke bin shi ba, ba zai kalli mutanen da suka yi kara 25 suna cewa duk abin da yake daidai ne ba, yanzu suka ce da akwai gyara ko akwai shawara, a ce wannan babban bai karɓe ta ba. To ai shi abin da nake son gaya ma, shi jagora bai da matsala, amma babban matsalar shi ne mutanen da suke kusa da jagora. Akwai wanda suke kallon su mafitarsu, akwai kuma wanda suke ganin cewa in babu wannan yanayin su ba za su iya cin zaɓe ba. Akwai wanda su mutane sun musu rana, su kuma sun kasa yi mutane rana, saboda haka za su bi inuwa su laɓe a gindin fuka-fukin shi su cutar da mutane. Saboda haka mu ba za mu yi rawa, me yake cewa, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu ɗauki sanda mu dako wannan fuka-fukin, mu watsa wannan mutanen, jagora ya ja mu mu tafi. Saboda haka shi jagora da kake kallo, Yana da manufa mai kyau, kuma manufar shi ce ta sa muke bin shi, ƙwazon shi ne ya sa muke bin shi. Amma wani lokaci sai ga duk ƙwazon mutum, duk ƙoƙarin shi, saboda an ce nobody is perfect, saboda haka sai ka ga an samu turnuƙu. Shine muka taso muke son mu saita, mu ja ya ja mu kai mu wancan gwamnati.
Eh, amma abin da shi jagoran ya ce gaggawa ba naku ba ne ba gabaki ɗaya, saboda magana a shiga wata jam'iyya ko a canja jam'iyya ko ma a yi wani abu irin wanda kuka yi, wanda kamar an ce dai irin script ne ma na fim, saboda kusan gabaki ɗaya abu ɗaya aka rubuta muku, kawai karantawa kuke yi gabaki ɗaya 44 local government din, in ka cire wa'yansu wanda suka ɗan yi tutsu akan lamarin. Ai shi cewa yi me APC ta yi wa ƙasa, ku kuna duba makomar kujerar ce kawai ta gwamna, shi kuma yana duba Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya, musamman halin da arewacin Najeriya nan take ciki, hali ne na muni sosai, musamman kuma mu nan har abin ma ya fara shafan mu da kanmu jihar Kano, shine wajen masu garkuwa da mutane ɗin nan da sauran abubuwa. Shine yake gani menene dalilin da ya saka ba a samu kai a wancan yanayin ba, kuma za a sake ɗorawa akan wannan mataki.
Wala sai ka ban dariya. Ba da wani abu ce ma ni sai ka ban kamar tausayi. So abin da nake magana, sai ka fahimta sosai. Ba wai kasancewa ka ɗan jarida, na san kana da kunnuwa da yawa, to ba kunnuwan ba, sauraron da kuma fahimta. Shi wannan gwamnan Kano, saboda wannan matsalar duka ya zagaya ko local government, an samar da 'yan sandan jiha, an kashe biliyoyin kuɗi, billions aka kashe don a inganta harkar tsaro. Kuma shi wannan shugaban ƙasar ba irin tsari ba ne aka yi wancan na kamar na cewa wancan tsarin mu ma muna tare da jagora, wancan tsarin kamar na Jani Talau, Allah ya ji kan tsohon shugaban kasa, ba irin wannan tsarin ba ne. Wannan shugaban ƙasar daga abu ya faru ake ɗaukar action. Akwai ci gaba sosai a harkar tsaro. Kuma kai tunda muna zaune muna iya rayuwa cikin locals, mutane masu ƙaramin ƙarfi na ƙasa, sannan muna iya rayuwa cikin mutane kuma da suke da hali. Kai in baka manta ba, shekara 4 da ta wuce, 3, 4 kafin wannan shugaban ƙasar ya zo, sai da tafasa ta zama gwal, sai da 'ya'yan tafasa, sai da tafasa, ganyen tafasa ya zama gwal, ko ina sai da shi ake ya ban matakin tafasa, ta ban matakin ciyawa, ta koma abinci. Amma zuwan wannan shugaban ƙasar yanzu abinci ya yi sauƙi, mutane sun samu sauƙin rayuwa, mutane suna cikin rayuwa mai inganci, mutane suna yin abubuwa da yawa. So mulki ba a yin shi ba matsala. Shi jagora ne ke gaya mana cewar babu wani abu da za a yi shi ya tafi 100%. Kuma magana fa da nake ma, wannan nagartar ta jagora ce ta samu ke cewa da yi jagora taso, taimake mu, zo mu bi ka.
A ni ai ina gani barista, ai shi jagoran ya fi ku sanin shi mai girma shugaban kasa, saboda shi abokinsa ne, sun yi majalisa, sun yi gwamna, sun yi abubuwa da dama, wanda ba zan manta ba akwai lokacin zuwan shi Kano, shi jagoran da kansa yake cewa abokinsa, amininsa, kuma dan uwansa. Don haka ku kuma a matsayinku na yara da kuka tashi, ai ina tsammani wanda ya riga ka kwana zai riga ka tashi. So ya kamata a ce an nuna kuma kamar maganar da kake yi, ai kaga ko wancan satin ai bom ya tashi a Maiduguri misali, sannan kuma a wancan satin dai an je an ɗibi mutane kamar yadda aka saba. Sannan maganar abinci da kake, kun karɓi mulkin Najeriya gabaki ɗaya, a lokacin buhun shinkafa ko mudun shinkafa nawa ake sayar da shi? A yanzu nawa ake sayar da shi? Mai da kuka samu kuka karɓa, nawa ake siyar da mai a lokacin da kuka karɓi mulki, nawa kuma yanzu ake siyar da shi? Don haka ni bana tunanin ka ce wai an hango wani abu ana so a
A wannan gurin da kake magana ya kamata ka saurara. Mu mun karɓi mulkin Najeriya, shinkafa 'yar gwamnati 'yar ƙasar waje tana 120,000. Yanzu idan kana da naira 60,000.
A mulkin wa kenan?
A mulkin Buhari, mulkin shugaban ƙasa Buhari, Allah ya yafe mai. Yanzu kuma idan kana da naira 60,000 zaka siyo wannan shinkafa.
A mulkin Buhari.
Eh, mun shinkafa ta gida mun karɓi mulki tana naira 80,000. Jiya naira 52,000 aka siyo min gerawa. Haka kuma ake sai da buwa. So abin da nake son in gaya ma, kamar wani abu nake son kai ka gane.
Ai baka gama kai ni ba, ai ga farashin fetur wanda yana ɗaya daga cikin wanda yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya.
Alhamdulillah, farashin fetur, farashin fetur.
A nawa kuka karɓi farashin?
Farashin fetur, mun karɓi farashin fetur yana ƙaramin matsayi. Mun mai da ba ni magana da nake ma, Ina gaya ma ne canjin da shugaban kasa yake samarwa yasa muke kwaɗayin shi. Ba ina gaya ma ni mutumin shugaban kasa bane. A takara da aka yi 2023, ina so in gaya ma cewar ni Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na zaɓa shugaban kasa saboda shi muke da sayan manufa da shi. Amma ina son kai kuma ka gane cewar yanzu ne manufar shugaban kasa ta wannan karya mai da yake yi, ta wannan karya kaya da yake yi, ta yi daidai da manufar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So saboda haka watakila shine muke cewa da duk magana da muke yi cewa muka yi da hijja muka kai mutum mun tsira. Saboda haka duk da muna so mu hau jirgin Annabi Nuhu, ba da za ka hau jirgin Annabi Nuhu baban kai na zaune baka ɗauke ka tafi da yi ba. Saboda haka shine muke son ya goya mai tafi da mu gaba ɗaya.
Wannan jirgin kamar jirgi ne na buƙatar kanku da kanku. Misali, talakawa kuka ce kuna wa wannan hidima. Talakawan nan kuma har gobe bata canja musu zani ba, saboda har yanzu talakawan ba su fara fasa maganganu ba da sauransu da suka akan mulkin nan na shugaban ƙasar
Ni tambaya zan yi. Wani gari kai, mutumin wani gari ne kuma kake da zama?
Ni mutumin jihar Kano ne.
Ba jihar Kano, sai ka gaya mu a wace area kake.
Ina yankin Brigade. In ka ce Brigade, daga Nasarawa, Ungogo da gaba.
Abin da nake so ni ma, a'a, ba Brigade ɗin ba, ina ne gidanka yake yanzu yau in ka tashi daga Karamar Ungogo, wace unguwa, wace mazaɓa?
Ina karamar hukumar Ungogo. A Rangaza.
A Rangaza kake? To Rangaza nan da kake magana, mai girma gwamna yana kashe billions a Rangaza saboda inganta rayuwar mutanen Rangaza.
A wace jam'iyya ya samu kan har yake kashe wannan jam'iyya?
Maganar jam'iyya ce, ai shine magana ake cewa in yanzu kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka.
To ai baka kai ga matakin dattin ba tukunna kake ƙoƙarin ka ƙara yin wanka.
A'a,
ai kana ta wanka akai akai kuma ba za a
ai ƙarshen mataki mun gama. Wannan shugaban ƙasar bai nuna mana kyashi, bai nuna mana wani abu da yake na mugunta, bai nuna mana ba tare ake ba. Kuma wayannan gwamnonin da North suna zumuntar gwamnan mu. Yanzu wannan taron da muka yi a Kano, ba ga gwamnan Katsina bane yazo? Kai ba ga yadda gwamnan Katsina ya girmama jagoran mu ba?
To.
Saboda ai zaka zauna ba fa zai yi ba mu baro makiya. Mu baro makiya wanda suke makiyan mu ne kuma ba sa son ci gaban mu, sannan kuma masoyan mu suna kiran mu mu ki mu tafi. Shi wannan jagoran, mutanen da suke yin wannan jam'iyyar ADC take, su wayannan mutanen babu azabar da basu yi mai gidanmu ba a jam'iyyar PDP. Sannan kuma shi wannan Bola Ahmed Tinubu, babu wata ƙauna da baya nuna mai gidanmu, saboda duk inda ya je ana taro sai ya rungume yi abin da yake kira "my friend". Wannan kalma ita muke son a jajjada ta.
Ni ma na faɗi wannan kalma.
Mutanen Kano su zo su amfane ta. Abin da nake son ka gane, magana kake yi ta al'ummar jihar Kano. Ni abin da nake so a wannan shirar na so ka kalubalance ni da shi shine ka ce da ni wani gari suna ko wani guri suna da buƙata. Shine nake son gaya maka ga yadda zamu daga maganar mu gaya gwamna kaga aiki da cika. Ba irin wai magana da muke yi, ka daina tunani, wannan tunani ne na mutane da za su ci tuwo. Mu ba magana muke ta a ci tuwo ba. So muke bayan mutum ya ci tuwo ya hau mota, ya samu lafiya, ya samu ingantaccen ruwa da zai sha. Sannan a wannan, saboda haka ka tafi, ni na zagaye wannan local government din kusan 44 local government, babu inda, duk inda makaranta take. Yanzu maganar da nake ma, kwanan nan akwai wani gari sunan yi Bele, Bele Abici. Shi wannan garin Bele Abici, babu kowa, babu komai a gurin. Wannan makarantar guda ɗaya ita ce. Gwamna ya je ya gyara makarantar na a Belin nan, ya samu musu da ruwan sha, ya inganta rayuwar mutanen gurin nan, an dawo da mutane cikin ruhinsu.
Ba ruwanka da su, ba su ce kwat ba.
An dawo da mutane cikin ruhinsu. Saboda haka abin da nake son gaya ma, wannan abubuwan muke son su ƙara inganta, ba bukatun kanmu muke kallo ba, buƙatar su waye suka kawo mu gurin.
Shi to, amma barista, mu dan koma baya kaɗan. Kamar yadda kake faɗa, kake cewa ai kuna so a je da fita daga hannu, kamar yadda kuka fita daga hannun makiya ku koma. To yanzu barista, baka ganin wannan halin da za ku tsinci kanku, musamman ga wannan sabon gidan da kuke so ku daɗa komawa? Ba ku san wannan gidan da kuke so ku koma, daman mai gidan yana da 'ya'ya manya da ƙanana da sauransu, kuma waɗannan 'ya'yan nasu, idan ba a manta ba, tarihi bai manta ba, a shekara ta 2019 su ne suka wa demokaradiyya fyaɗe a jihar Kano. Su ne suka wa demokaradiyya fyaɗe a jihar Kano. Ma'ana babu irin kunci da takaicin da basu saka ku ba a shekara ta 2019, kuma har shekara ta 2023 ma sai da aka samu damar an ci zaɓen, an yi komai da komai, amma a je Abuja a dawo Kano, a je Abuja a dawo Kano. Sako har daga Lagos tasowa yake ake shigowa cikin wannan sabgogin, saboda duk dai a kwaci kai Da sauransu. Baka tunanin wannan abun ba zai iya haifar muku da matsala ba, musamman ga gidan tsohon gwamnan jihar Kano, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, da kuma DSP, ma'ana Deputy Senator President na ƙasa gabaki ɗaya, Barau Maliya Jibrin, da kuma ire-iren ƙanana daga cikinsu kamar irin sa Abba Bichi, wanda duk kun zo kun same su a gidan ubansu?
A wannan ai abu ne mai sauƙi. Su wannan da kake magana, idan aka ce gida, ban sani ba, amma dai na sani kai da ka tashi a Kano, a bisa al'ada idan abokin babanka ya zo daga ƙauye, so abin da ake fara yi a gidan shine shi wannan abokin baban shine number one citizen a gidan nan, sannan kowa bayan baban sai yi. Saboda haka watakila shi turakar mahaifinka zai shiga ya kwana tare da mahaifinka, su ci abincin da ake ba mahaifinka yi za a baka. Saboda haka ana magana aboki wa yake magana ɗa. Sannan kuma wancan da kake magana duk yayan Kwankwaso ne. Ai idan su duka yayan jagora ne, idan suka zo shi wannan abban wannan, mu ba wai ba da ka muka shirya za mu tafi ba. A'a, shiryawa muka yi. Sai ka kalli abin da saƙon da nake son in tura, nake son gaya ma. Wannan mu ba da ka muka shiga wannan harkar ba, sai da muka tabbatar cewa za a ba mu kasan mu, kaso 60 muke da shi mun shiga wannan harkar. Ka ɗauka cewa kaso a ragowa kaso 40 din ma daman namu ne. Saboda haka shi Ganduje baya ja da mu. Ganduje ya sa Ganduje da shugaban jami'a Abdullahi Abbas sun yi kira, suna kiran mu, suna cewa mu zo, mu zo, mu zo, mu zo, mu zo. Saboda haka ba magana muke ta mu je mu shiga mu dambaruwa da su ba, magana ce ta mu zo mu haɗa a ci arziki, a ɗaga Kano ta tafi gaba. Lokacin rigima ya wuce.
To barista, kuma kana maganan a cikin kaso 100 za a ba ku kaso 60 da sauransu. Yaya kai kana da abinka kaso 100% kuma ka je kuma ka koma kana nema ka ƙare da kaso 60 a cikin 100 kuma? Ni ina gani wannan abun bai zama ci ba irin nan ya
Kana da buhun wake buhu, kana da buhun wake buhu kwano 60 cicif, amma duk tsutsa ta cinye shi. Ai ka karɓi kwano 40, ka karɓi kwano 40 ka bar 60, ai ka cinye ba. Wannan jam'iyyar tamu an riga an baro gini tun ran tubani. Abin da nake nufi
Tun zane.
Tun an baro gini tun zane. To abin da ake nufi an baro gini tun zane, tun plan din shi a ƙasa aka samu matsala. Wannan jam'iyyar tamu, jam'iyyar nan wasu suna amsa mai kayan gwari ce, wasu suna amsa mai littafi ce. Mu muna da tabbaci, ƙwararru da lauyoyi da fitattun mutane sun gaya mana cewa wata takara a wannan jam'iyyar ba za ta yi ba. To ya za ka ɗauki fasa gurbi kai masanyin da mai kyau? Ai mu fasa gurbi muka bari 100, muka ɗauki mai kyau 60 mai kwari. Shi sa muka zaɓi wannan tsarin.
Mai girma barista, don bana so mu ci gaba da maimaita wannan magana ne, amma da sai in ce maka idan ka koma baya, ai a jam'iyyar PDP da aka yi takara a shekara ta 2019, ai babu irin maganan da ba a ce ba, Abba ba shi ba ne dan takara, Abba ba shi ba ne waye, amma ko kotu ko wani ɓangare ba a taba cewa Abba ba ɗan PDP ba ne ba. Magana ake yi na inconclusive a lokacin, abin da ya ƙasar Abba kenan.
Amma amma abin da na kalla, baka fahimci kes ɗin, baka fahimci abin da nake faɗa ba.
aka ce an samu
Abin da nake faɗa, PDP jam'iyya ce wadda take ta fi kowace jam'iyya a baya tsari. Magana muke ta wannan NNPP ɗin, ita jam'iyya ce da ta rabu biyu. Lokacin PDP a haɗe take, rigima ce ta Abba da 'yan takara cikin gida.
A wani mataki kuka ci zaɓe a NNPP?
A NNPP, lokacin da muka ci zaɓe lafiyar mu lau, sai wasu mutane fitinannu suka je suka zuga mutanen da muke tare da su muke a dunkule, suka sa suka yi ƙara kotu. So da haka yanzu jam'iyyar tana cikin rigima. Amma ita wannan jam'iyyar ta APC kowa ya san akwai masu ita.
To a matsayin
Saboda haka magana da nake sai ka wannan magana da nake ma za ta ja mu da yawa, saboda already abin da nake kallo irin kamar akwai dan wani abu, amma dai mu je magana.
Ni abin da nake so in ce maka a nan gurin, ai da sabon gini ai gwanda ya iya ai ko abin da nake tunani, shi jam'iyyar nan, tsaya ka dan saurara, dan saurara ba
Ni magana da nake ma, magana da nake ma, babu wanda zai so, ba wanda zai so Allah ya hore mu kuɗin gina gida ya gyara tsoho.
ba ai ba sauka ne ba Eh, to misali yanzu maganar da nake so
A wacce kalmar da baka amsa da sabon gini kware yaɓe, babu wanda Allah zai ba arzikin sabon gida ya kuma gyara tsoho.
To yanzu abin da nake so in faɗa, in tambaye ka barista, kai ne kake cikin wancan jam'iyyar wanda akan ta kuka samu matakin kujerar ku har kuka kai ga wannan matakin, sai aka samu wasu matsaloli. Kuna da gwamna number one citizen a jihar Kano wanda ƙarfinsa da komai ya kai, kuna da 'yan majalisu na tarayya, kuna da 'yan majalisu na jiha da sauransu. Ƙarfinku ya kai ga matakin in ma gyaran ne tun daga ƙasa har sama za ku iya zuwa ku saka tsani, kuna da tsanunnuka, kuna da duk wani abu da
Amma wani abu zan ma tambaya. Idan tambaya cikin tambaya kenan, idan mai girma gwamna yana da ƙarfin da zai iya gyara, me yasa zai fito ya ce wayyo Allah?
Ai daga ranar da ka ji babanka ya ce wayyo, to kawai magana ake ta cewa tukunya gida za ta yi rawa. Saboda haka mun kuma abin da muke magana, daga lokacin da muka za mu samu matsala, za mu yi ƙoƙari mu ga mun nemo kanmu mafita. Abin da nake so ka gane, ina son mu je tambaya ta gaba saboda lokaci, saboda magana da nake ma duk mai sauraro ya gamsu da cewar Kano ba za ta yi nasarar da muke so ba, ba za ta rabu da rikice-rikice ba, ba za ta rabu da fitine-fitine ba, har sai Allah ya kai mu cewar mun shiga jam'iyyar APC, mun cizgo kitse daga wuta, mun sa a guri mai sanyi.
A barista, wani ci gaba kake iya hangowa idan yau aka ce Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC? Wani irin ci gaba kake tunani zai iya kawowa?
Alhamdulillah, ci gaba na farko shine za a ita alaƙar gwamnatin tarayya da gwamnatin Kano za ta kyautatu. Saboda haka za a yi samo da mutane makoma. Ma'ana samo da mutane makoma shine za a inganta rayuwar mutane. Wannan shine ci gaba na farko da nake sha'awa in an mun shiga jam'iyyar APC. Ci gaba na biyu da nake nema shine cewa dan siyasa baya iya rayuwa da jam'iyya, ni kuma siyasa nake yi. Saboda haka wannan jam'iyyar za ta ba mu ƙarfi, za ta ba mu dama da za mu zo mu kafa abubuwa na alheri a siyasance. Dan siyasa baya iya samar da ci gaba ba tare da abokanan aiki ba. Wannan za ta sa wayannan ministoci da mutane da aikace-aikace da ake jihar Kano duk ba za su tsaya ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa na alkhairi. Sannan kuma yadda matasanmu suka taso suke buƙatar abubuwa da yawa da federal government za ta mana alfarma, saboda wannan shugaban ƙasa cewa kowa ya zo ya sa hannun shi a kwano a ci da yi.
To amma ba ka tunanin wannan abin zai zame muku akwai barazana a ciki idan har mai girma shugaban ɗariƙar ta Kwankwasiya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bai amsa wancan kiraye-kirayen da kuke ba, kamar ma dai yanzu inda ya kunnen uwar shegu kuma ya ce hakan ma baya tunanin zai iya yiwa, ba kwa tunanin zai kawo?
Ni abin ma da nake kallo kai yanzu, wannan zancen ma da kake yi kamar ihun ka na jiyo kake yi. Shi jagora ma ya sassauta murya yi, kuma ina ganin cewar ya karɓi buƙatar mu zai zo mu tafi tare da shi. Abin da ya rage kawai shine ya haɗa kayan shi, ya haɗo ragowar irin mutanen da ba daman ai ba kowa ba ne ba jagora yake, ba kowa ba ne suke za su ke zuga jagora. Yara ne da kuma wanda ba su da position, yara ne da wanda ba su da position, su ne suke ta ihun ka banza. In ya ka duba gani ba, mu jagoran mu ai ya wuce haka, amma yanzu kawai sai ka ga wasu yara kawai suna
Amma yanzu barista kamar
wani abu hayaniyar banza, ihun banza, wanda kai yanzu mu ɗauka misali, ko da ke dai ba komai ba, alkai mutum.
Amma barista, sai ga kamar cewar shi a girma da ɗaukaka irin ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, har za a iya kallon shi a cewar yara ne suke wannan. Amma dai kafin mu je wannan, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da aka ce mu.
Zuciyar jama'a.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Mai girma barista, kamar yadda nake tambayan ka, na ce baka ganin kamar cewar hakan na iya cewa kamar ma akwai ma rashin kulawa sosai da za a ce kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shugaban ƙasa da kansa, wanda har ma ina ganin akan iya goranta muku, kun je har yanzu dai ana yau ne, gobe ne, jibi ne, kun kasa shiga cikin sabon gidan naku da kuka gina, kuma har ta kai ga matakin ma maganganu sun fito a wa'insu jaridu da ake cewa shi mai girma shugaban ƙasa ya ce shi da madugun da Abban yake so su taho APC, ba wai Abba shi kaɗai ya taho ya bar APC.
Wannan abin da kake faɗa haka ne. Wannan abin da kake faɗa, ka ɗauka an faɗa haka ɗin, me laifi? Dama shine ubanmu.
To ku
To saboda haka ai tunda shine ubanmu, amma ba zai yi ba kana kallo babanka ya tafi rami, zai faɗa rami, kuma idan shi a makance, sannan ka bar shi ya tafi, ba zai yi ba. Amma magana da kake faɗa, ai dan an ce kai ka je ka to da babanka, abin da ake faɗa babanka mutumin kirki ne, amma kuma duk mutumin kirki shi ai ba za ka bari ya ja ka sallah bai alwala ba.
To sai kuma baban naka shi ya hango maka ya ce maka wannan wajen da kake tafiya akwai yaudara a ciki, akwai kaza kaza.
Saboda A shi wannan abin da ake magana, ai wannan Wannan magana ake kallo shi sai ka kalla ko Alkur'ani cewa idan iyayenka suka zo ma abin da baka sani ba, aka ce kada ka aikata shi. Idan suka zo da abin da ya saba Allah da ma'aikin shi, kada ka aikata yi. Allah da kai ce guri na za ku dawo, ni kuma na fi ku sanin abin da kuka aikata. Saboda haka abin da nake son ka gane, mu ba fa da ki da ka ba ne, sai da muka yi nazari. Abin da nake son ka gano cewa mu nan kamar yanzu nan Ungogo, sai da ya zamanto cewa duk wani mutum da za a iya yin wannan harkar da shi Duk wani mutum da ya iya taimaka da naira da kuɗin shi, duk wani mutum da ya iya zuwa yake da tunani, yake da lissafi, kama da kan jagoran karamar hukumar shine kwamishina na local government, idan ka dawo chairman caucus Alhaji Sammani Muhammad Audu Mimini, idan ka dawo kan shi Tijjani Amir Bilyamin, idan ka dawo kan vice chairman Awali Idris Isa, idan ka dawo kan Dr. Murtala Muhammad, idan ka dawo kan shi Alhaji Abbas Isa, ka gangaro kan su Anas Tsansuri, ka dawo kan su Muhammad Gayawa, ka dawo kan mutane da suke masu daraja wanda suke duk an zo ana yin wani harkokin da su, za ka kalla za ka ce duk wanda ya isa zai iya kai naushi don ya kare wannan. Duk wanda ya kwana a akwati ko ya kashe kuɗi akan wannan harkar yana tare da wancan tsarin, saboda ba zai yi ba mu zo mu ringa linka lokacinmu da damanmu da shekarunmu a cikin asara. Dole mu jari garbaban mu ce da ya akwai kuskure, dawo ga inda za mu kai ma ka tsira, mu ma mu tsira. So muke ya dawo ya zo a ce mata Kano ta inganta, makomar Kano muke kallo.
A ba mai girma barista, wannan ina gani kamar yana da cikin kalmomin injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yake cewa yanzu kamar kun riƙa ne, kun isa yanzu kuke gani. Ai da kafin ku kai ga wannan gacin, ai duk abin da ya faɗa shi kuke yi, kuma ba kwa tankawa, kuma duk a cikin abubuwan da ya saka ku a baya babu wanda kuka yi da na sani a cikinsa, wanda da taimakon Allah da taimakonsa har aka kai ga wannan matakin.
Gaskiya ne.
Me yasa da can ba kwa ganin wannan abubuwan ku ce za ku iya bijirewa maganarsa, sai yau saboda an muku tayi, saboda wani biyan buƙata da ake faɗa kuna da ita ta daban?
Kai ya kamata ka fahimci ma, kai ya kamata ma ka fahimci inda aka ya kamata mutane su fahimta, ba kai kadai ba. Wannan abin zan yi ne, ai ka cire, ai ba zai ba kana bin mutum shekara 25 ko rami ya bi da kwazazzabi, duk inda zaka bi kana bin shi a tafi, sai wata rana ka ce da shi, "A'a baba, a'a, wannan gurin da za mu tafi akwai matsala." Shi wannan mutum ya kaso ya goya ganka, ai akwai damuwa. Saboda haka shi jagora, maganar da nake ma, ya kyala zancen yan anshin shata, ya kyala zancen wancan yan ihun ka na jiyo, ya kyala zancen mutanen da suke makareta ne, labari suke bai wanda bai inganta ba. Shi jagoran nan, magana da nake ma, jira yake yi lokaci tare da za mu tafi, saboda ya gano ma'anar. Kuma sannan ka gano cewa wani abu guda ɗaya ba, biyayya da girmama da mutuntawa ita ce ta sa ake bin shi, ba wai dan wani abu ba ne ba. Shi ka ɗauka ba wani mutum ne na daban, a'a, kawai mutum ne injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da mutane suke ƙauna, ko mutum ne wanda ake ganin girman shi. Amma ka gano cewa wannan saboda biyayya ita ce ta sa gwamna bai yi wani abu. Mu da muke kira, har shi gwamnan kiransu muke yi, kamar gwamnan dai ya dan sa kunne yana jin 'ya'yan shi, shi kuma wancan kakan namu ya ke mai shi ne kawai matsala. Saboda haka wancan kakan namu kuma kunnen shi ya fara jiyo kiran mu, yana cewa kamar na ji murya yana suna yunwa, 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 matsala, matsala, rayin tsaro, rayin tsaro, suna cewa taimako, taimako. Saboda haka in ya ji wannan abubuwan da muke magana na makomar jihar Kano, to Allah ya taimake mu. Allah ya tafiya da jagora tana da daɗi, saboda ba yi da tsoro kuma mutumin kirki ne.
To barista, na yadda da wannan magana taka. Idan har haka ne, ai ina gani ba canza zani ba. Ya kamata a ce an fara gyarawa kafin a ce kun tashi kun tafi wannan wuraren, kuma kun tafi.
Abin da nake ma magana, abin da har yanzu ba ku fahimta ba, ni ne Idris da Samunu da Bala da Kabiru, muka ce muna kira ga jagororinmu guda biyu, su ne da gwalagwalanmu. Muna magana akan midfield da striker. Ka san ita bal, in dai midfield ɗinka na da kyau, nan ba taran ka ya iya cin bal, to zai wahala a cimma. To saboda haka mu muna da midfield mai kyau, muna da striker mai kyau. Saboda haka shi wannan baban namu shine midfield ɗinmu, shi kuma wancan shine namba taran mu. Saboda haka kana kawo ƙwallon zira ta zai kawo abin alheri, gwamna kenan. Saboda haka kira muke yi, ita wannan midfield ɗin mu tafi tare, ita wannan midfield ɗin ta ba ma son ta kare. Amma magana da nake son gaya ma, idan wasu mutane suna bayin suna hura mai kunne, to za a daɗe ana yin ana kai ruwa rana. Su kuma wannan mutanen buƙatar su ce kawai a gaban su, ba su da al'umma, ba su da kowa, ba su da kowa a ƙauyen su, ba sa iya jin komai, ba sa iya cin zaɓe, ba su da wata mu'amala mai kyau. Kawai su suna zaune a gindin jagora ne, in ba jagora babu su. In ba
To barista, ai kamar na ga daga cikin jam'iyyar da kuke ƙoƙarin komawa ma, akwai ɗaya daga cikin dattijai a cikin jam'iyyar wanda yake magana yake cewa Kwankwaso shi yake da 'yan dangwale, mai girma gwamna kuma ya Kwankwaso ya kwashe 'yan dangwale, mai girma gwamna kuma ya kwashe 'yan rediyo. A baka gani a Ɗan Bilki Kwamanda shi ya faɗi wannan furuci.
To shi wannan da yake magana, in ka ɗauka za ka ce waye Ɗan Bilki, ai sai ka kalli waye ma mutum. Shi wannan Ɗan Bulkin, bisa girmamawa, tunda ni ba zan yi magana da mutumin da ya haife ni ba daidai ba, ko ba zan faɗi kalma ta cin mutunci akan wanda ya girme ni ba. Amma maganar da yake faɗa, shi Ɗan Bilki, bari in jefe da kalma ɗaya wadda take daidai da shi. Shi maƙiyi ne, maƙiyin gwamna ne, maƙiyin Kwankwaso ne, kuma maroƙi ne gurin Bar.
Saboda haka wannan kalma uku ka wannan kalma guda biyu ka kalle ta, shi maƙiyi ne kuma maroƙi ne. Saboda haka roƙo yake yi gurin Barau ya samu wani abu. Nan kuma ƙiyayya ce ta mutum biyu da yake yi, yake son ya kama ɗaya ya ƙyale ɗaya. Shi ba yi kowa zagin Kwankwaso ba, shi ba yaban Abban yake ba, saboda ya ga za mu mai hayaƙi fidda na koko. A wannan kana magana kan mutum mai buƙatar kanshi, ina ce rumfa ɗan bulki ta kasuwa.
To yanzu baka tunanin makiyanku na farko su ne sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda kuma yau za ku faɗa akan wanda aka ce an hango ma Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Gamman House suna tafiya, ana tafiya, ana tafiya zungui zungui, wanda kamar dukiyar wa'yansu mutane ne aka ɗauko aka je za a kai ta ga wajen makiyansu, kuma su za su amfana da dukiyar.
To amma magana da kake faɗa, wannan labarin da kake faɗa yin labarin ƙazan kureki. Ina gaya wa shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi mutum ne da na san shi. Saboda haka mutum shi bai zo gidan gwamnatin Kano ko ba da wata alaƙa da ta kusa ko ta nesa da gwamnatin Kano, amma ka ɗauka cewar ai ya kai matsayin uba. Duk mutumin da ya shekara 76 da 5 da 6 ya wuce mutumin da za a ce wai wannan mutumin za a yi wasa da shi. Saboda haka Abdullahi Umar Ganduje jagora ne, kuma Abdullahi Umar Ganduje nan ba mutum ba ne mara kunya, mutum ne mai biyayya yi ma ga jagoran. Amma saɓani ne aka samu na fahimta. Wasu suna son su je su ci tuwo a jikin Ganduje, wasu suna son su ci tuwo a jikin Jiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Yasa nan karan muka ce da wayannan mutanen ƙarya kuke, sai mun ja jagora mun tafi tare da za mu ce ƙaryar ku ta sha ƙarya, ba za ku yi abin da ba za cutar da mu ba. Wannan shine abin da nake gaya ma a taƙaice.
Me ya saƙonka ga al'ummar jihar Kano da ƙaramar hukumar da ka fito, ƙaramar hukumar Ungogo?
Eh, alhamdulillah, sako na ga al'ummar jihar Kano shine a sa jihar a cikin addu'a. Muna buƙatar addu'a, kuma muna buƙatar neman dacewa a gurin Allah. Allah ya sa wannan abin da muke kulla ya zame mana alkhairi. Muna neman kuma kar Allah ya sa wannan abu da muke so ya zame mutane ba daidai ba. Muna fatan Allah ya amince ya zame mutanen Kano alheri. Sako na kuma ga al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo, kusan na iya cewa sako ne, kusan na iya cewa abu ne wanda yake ita ƙaramar hukumar Ungogo Allah ya taimake mu, mun samu kyakkyawan makoma. Sai in ce da kai from ka san dan ƙarshen from irin dan from yan baya, irin from na from ina dace da kai daga na uku, daga na 35 ko da shida zuwa na uku. Wannan karan Allah ya kawo mu lokacin da yanzu karamar hukumar Ungogo ita ce tauraruwar jihar Kano. Muna buga da Gwale, muna iya buga da Fage, muna iya buga da makociyarmu Nasara, saboda Allah ya kawo mana ni'ima. Ni'ima ita ce Allah ya samar mana da kwamishina na local government, Taja Usman, mutumin kirki mai ƙwazo, mutumin arziki wanda yake damuwa da al'umma. Allah ya kawo shugaban jam'iyya, a shugaban dattijai, aƙili, jarumi, attajiri mai kuma sanin ya kamata, Alhaji Samani Muhammad Audu Mimini, wanda yake ko da yaushe abin da yake faɗa gaskiya. Ko a baya abin da muke gaya mutane suka kasa fahimta, kalmar shi ne a taimaki waɗanda suka yi wahala, su kuma talaka a musu aiki, su kuma suna nan inda aka gaza su taimaka. Wannan mutane guda biyu da na kama ma sunansu, zan ƙarasa kan na uku. Shine ba mu taɓa yi ba, in ma an taɓa yi na mance, ko kuma an yi lokacin ban sani ba, ba a taɓa ciyaman ɗin ƙaramar hukuma mai amana, mai biyayya, wanda ya san ya kamata, wanda yake tunanin makomar mutanensa, wanda ya yadda ya bar kujerar saboda ci gaban al'ummarsa. Wannan ciyaman ɗin, ina so in gaya ma wani abu. Kwanan nan nake da tunani na karrama shi, karrama da ba taɓa yi mutane ciyaman ɗin ƙaramar hukuma irin ta ba. Shine zan karrama shi akan amana da sanin mutuncin mutanen da yake tare da su.
To amma
So ai baka banni na dire ba. Akwai mataimakin ƙaramar hukuma, shi mataimakin ciyaman ɗin da muke tare da shi, shi ƙwararre ne a siyasa. Shi ƙwararre ne a siyasa. Mu ɗauka misali, goga ne, ya san hanya. Duk abin da ka gaya mai ya san me zai kulla, duk aikin da ka sa ya san me zai yi. Kawai shi abin da yake jira a bashi assignment. Sannan Allah ya taimake mu, ita ƙaramar hukumar ta rabauta a cikin Kano. Ba na kyautata akwai sakataren local government da ya kai namu ba kusa da namu. Na farko mai ilimi ne, na biyu ɗan kasuwa ne, na uku kuma ɗan gwagwarmaya ne. Wannan duk da ya ɗan kamar ina ganin kamar ya ɗan girme ni kaɗan, amma abokinmu ne, tare muka yi gwagwarmaya student union, tare muka zo muka yi gwamnati, irin duk abin da ake a siyasa na faralla sai da yi, ya san harkar, ya san layin, ya san ya ake yi. Shi sa ko da za ga baya tsoron ya ba da abin da ya samu saboda ci gaban al'umma. Sannan akwai mutumin da yake Yanzu kusan na iya cewa lokaci ya kawo. Ka san ita siyasa yar halakci. Ina son yi magana akan Muhammad Gayawa ne. Ina son yi magana akan Muhammad Gayawa. Muhammad Gayawa ɗin nan dan arziki ne irin albarka. Ya bi, ya bi, ya bi, ya raka, ya yi duk abin da kake so ya zama, ya zama. In ka ce Alhaji masinja, ya zama masinja. In ka ce zama direba, ya zama direba. In ka duk abin da ake so a siyasa, duk ya gama yin wayannan aikace aikacen. Amma wannan karan, alhamdulillah, ɗauko shi da aka yi aka sako a cikin mutane ya bada ma'ana. Sannan a wannan layin namu ina ƙara gaya ma akwai Alhaji Abbas Isa. Shi ma na iya cewa da kai yaro ne da halin manya, mutumin da ya ware zunzurutun kuɗi kusan da shi da mai gidansa. Ka ɗauka, ina son gaya ma abin da ya sa ya sa kuɗi da ya kai naira miliyan 100 a asibitin ɗan Tamaye don ci gaban al'umma. Haka wancan mai gidan namu Alhaji Samani Muhammad Adumini, haka shi ma ya kawo fasanta ɗi wajen naira miliyan 53. Haka suka zo suka kawo don a inganta rayuwar al'umma, wadda duk wani zababbe da yake yankin nan bai iya yin wannan abun ba. Duk watan da garin da yake bai taɓa samun gata irin wannan karan ba. Saboda haka mutumin da yake wannan abun da kuɗin shi, sai ka ƙyale ka tafi bulayi. Shi wannan mutumin ya ƙyale ka tafi bulayi. So akwai aboki na, kafin karkare zancen nan, Kwamar Ɗana Tsansure, wanda yake yana cikin caucus ɗinmu na jiha. Shi wannan mutum Ana Tsansure mutum ne wanda dole sai in ka tashi za ka yi magana sai ka jinjina mai, saboda mutum ne da yake tare da mutane masu daraja, kuma yake da daraja, kuma yake da kima, kuma duk abu da za a yi na mutunci yakan shiga, kuma mutum ne wanda yake mai zumunci, mai ƙoƙari, yana cikin caucus na jiha. Sannan a ƙarshe ba zan karkare wannan shirar ba sai na miƙa godiya ga mutane da suke ta addu'o'i, suke ta neman mafita, suke ta neman ya za a yi a ce an cire a'i daga rogo. Saboda haka ina kuma godiya da wannan gidan jarida na Bila Studio, Bila Show TV Show, saboda ba ko ba don komai ba, wannan kafa ce da za mu fito mu gaya mutane ma me muke so mu yi, me kuma ina kuma muke so mu ji. To wannan kafa, kasancewa ta kusa da mu, kasancewa ta kuma ta ƙwararru, kasancewa ta wanda suka san abin da suke yi. Saboda haka ina yi wannan gidan TV fatan alheri. Ina kuma son wani lokaci zan zo yi jawabi, saboda yau jawabin na rage wani abu, na ɗan rage wani abu. Abin da yasa na rage wani abu, saboda ina kallon yan uwana da aka taho, ina kallon kuma ina za mu je. Saboda haka kai ba za ka zo ka saki baki ka gama faɗar komai ba. Ina jiran abokanan damben su fito sai a buga. Ina kuma godiya da fatan alheri. Allah ya saka da alheri.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, inda ni Adam Bilal Adam, wanda kuka fi sani da Sarkin Samari, na shirya kuma na gabatar, inda muka samu bakoncin Honorable Idris Barista, ya zo mana kafa da kafa. A Honorable Idris Barista, muna fatan idan mun sake gayyatan ka nan gaba za ka iya samun halartar zuwa wannan.
Insha Allah, wanda da lokaci bayan da wani matsala, saboda wannan guri ne da na ji daɗi.
Masha Allah.
Na ga karamci.
Masha Allah. To a duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai ku saurare mu a lokaci na gaba. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta kamar YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook da dai sauransu. Kar ku manta sunan Bilas TV Show. Bilas TV Show a duka kafafenmu gabaki ɗaya suna ƙwaya ɗaya ne a cikin wannan shirin namu na Zuciyar Jama'a. Bisalam.
Zuciyar Jama'a.